A wannan littafi mai albarka na kuma daidai ayoyin ya tsaya, yanzu kuma hadisai ne zai shiga zalla wanda suke tabbatar da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala da aƙida ta gari ta Ahlus sunna wal jama'a. Idan aka ce Ahlus sunna wal jama'a, su ne wanda suke akan tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi a kai da gaske fa malam, ba da'awa ba, domin akwai 'yan da'awa, an gane, wanda da'awa ce suke su Ahlus sunna, amma sunna ba su san da su ba, sunna ba san da su ba. Zaga cikin lamuransu akwai son rai, akwai mallahu bihi alim. To wannan ba Ahlus sunna ba ne, ko da sun yi da'awar sunna, ba Ahlus sunna ba ne. Shi Ahlus sunna baya son rai a cikin lamarinsa. Son rai domin gunki ne, an gane. Idan kana son rai a cikin lamarinka na addini, to kana da gunki a zuciya kake bautarsa. Dan musulmi nagari bai da kace na ce sai abin da Allah ya ce. Komin ɗacin samala yana a kansa, yana goyon bayansa. Amma wanda idan abin bai mai daɗi ba yana iya kaucewa, idan ya mai daɗi yana iya tabbatar, to wannan bautar kansa ne yake, bautar ransa yake mana, ba Ahlus sunna ba ne. Ko da ya da'awar sunna, ba daga cikin Ahlus sunna. Allah sa mu gane. Mala ce faslun, darasi na huɗu shine a faslun. Sun mai mala ce fi sunnati Rasulullah sallam, gami da sunna, sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace fa sunnatu fassiru alquran. Zai koro wannan babin ne don ya nuna maka da Qur'ani da sunna duk abu ɗaya ne, wahayi daga Allah. Sunna ta zo ta tabbatar da abin da Qur'ani ya tabbatar, ta kore abin da Qur'ani ya kore. Don haka ce na daga cikin imani da Allah da kuma aƙida ta gari ta fuskar sunna shine ce fa sunna tufassiru alquran. Sunna bayani ne akan alqur'ani, tana fassara alqur'ani. Ba yanda za ka fahimci alqur'ani sai ka koma sunna, sai ka koma min sunna. Dan babu tafsir in sallah a alqur'ani, ko ba ka raka nawa ce ake, babu a cikin alqur'ani, sai an koma mi ga sunna. Haka Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. To ina wannan bayanin? Annabi fassara Qur'ani ba? Eh, ya fassara ko bai fassara ba? Yanzu ƴan Kala Kato mala mu ce ina bayanin manzon Allah yake? Su suka ce ƴan Qur'ani ne kawai, ba ruwansu da hadisi ba. Eh, to kwafsin su yana da yawa, dan wa musulmi. Sai ma idan an tabbatar da shari'ar Islam, yanzu Qur'ani ya ce was-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma, ko ba haka ba? To aidi idan aka ce a larabci daga nan zuwa nan duk yadda. Yanzu ɓarawo idan ya sata, ina ake yanke hannunsa? A Qur'ani dai babu shi, sai an koma sunna, sai an koma sunna. Zakka yanda ake fitar da ita a Qur'ani babu shi, sai an koma sunna. Qur'ani a dunkule kawai ya zace ku cire zakka, ya ake yi? Sai an koma sunna. To su in Kala Kato ya suke, Allahu alam. To abun su akwai wargi da wasa a cikin dan wa musulmi. Wata bayyinuhu, kuma tana bayyana Qur'ani dalla dalla, wa tadullu alaihi, ma'ana tana karantarwa abin da Qur'ani yake karantarwa. Wa tu'abbir anhu, ma'ana tana fassara shi daki daki, sunna ba. Na'am. Yace wa ma wasafa ar-rasul bihi rabbahu azza wa jalla min al-ahadith. An gane, ma'ana duk siffan da manzon Allah ya siffanta Allah da ita a ƙarƙashin hadisai ingantattu, allati talaqaha. An gane me talaqqi? Shine karɓa. An gane talaqqi, ma'ana ahlul ma'rifa, ma'abota ilimi, sune talaqauha, suka karɓi wa'annan hadisan daga gunwa gurin manzon Allah. Malam ya ce wajabal imanu biha kazalika. Yanda kai imani da siffofin da ayu suka tabbatar, haka dole ka kai imani da na sunna, dan duk ɗaya ne, ba bambanci tsakanin su malam. An gane? Tayyib. Yace fa min zalika, na daga cikin haka, ya ce misl qawlihi sallallahu alaihi wasallam, makamancin fadar manzon Allah, yanzilu rabbuna ila sama'id dunya. An gane, wannan hadisin ya tabbatar mana da siffa daga cikin siffofin Allah subhanahu wataala. Ya tabbatar mana da cewa aqidar musulmi nagari shine tabbatar da abin da sunna ta tabbatar. Sunna a nan ta tabbatar da cewa yanzilu rabbuna ila sama'id dunya, Allah yana saukowa zuwa sama ta duniya. Yan bid'a idan ka je littafin malikiya galibi sai su ce yanzilu, sai su ce maka rahmatuhu, ba Allah da kansa ba, rahamarsa take sauka.
To dan Allah, in ba dan bid'a ba, rahama take cewa man yad'uni? Ha, la haula wala quwwata. Yi wani kwafsi da rahama za su ce man yad'uni, man yas'aluni. Hawa dan uwa musulmi, abin malam babu wani hankali a cikin lamarin malam. Rahama za su ce man yad'uni. Yanzu hatta risala, shi mai risala Ahlus sunna, amma yan bid'a da suka zo, yan Malikiyya da suka yi sharhi, sai suka ce mi yanzil, sai suka sa ƙarshe ai rahmatuhu. Ki tawili malam, aga tawilin da zai fidda ka daga cikin Ahlus sunna, ya jefar da ka cikin kwarin bid'a. To yanzil, za mu tabbatar da sauka wanda ta dace da Allah. Ya yake sauka? Ilimin yana ga Allah, amma sauka Allah ya tabbatar ma kansa, dole mu tabbatar da ita. Dan wa musulmi, siffa ce ta Allah, wannan kuma shine tushen addininka. Ka tabbatar da dukkanin abin da Qur'ani da sunna suka tabbatar, musamman ga zatin Allah subhanahu wataala. Yanzu rabbuna ila sama'id dunya, Allah yana saukowa zuwa sama ta duniya. Wasu za su maka tambaya su ce maka, to yanzu duniya nan gurin mu dare ne, wajen su Amurka safiya ne, can tarkace wace ce wace ce, to yaushe yake sauka? Duk ba naka ba ne. Kai dai a ƙasar ku ta Niger, an gane, dare yana bambanta? Ba bambanta. Kurun a ƙasar ku ta Niger malam, idan dare yayi ya raba gida uku, to a lokacin Allah yake sauka. Sauran ɓangaren ba ruwanka da shi, don wani abu ne wanda ya fi ƙarfin hankali. Hankalinka yana da iyaka. Akwai wani gurin Allah ta kadda ka buɗe wannan ƙofar, hankalinka bai kai nan ba. An gane, akwai ilm mawjud, akwai ilmun mafqud. Mafqud din haram ne ka neme shi malam. An gane, wannan su ne allazina yu'minuna bil ghaib, wanda Allah ya yabe suke imani da ghaib. Yanzu misalin qiyama, ha, ka san qiyama? Yanzu idan na ka siffanta mini qiyama, ya za ta wakana? Ka iya? Amma ka yi imani da ita. To haka siffofin Allah ka yi imani da su, baka san kalar su, dan wa musulmi. An gane, dukkanin dare, hina yabqa sulusul layl, idan dare kasa gida uku, kashi na ƙarshe Allah yana saukowa. To yau idan ka kasa shi, zaga daga ƙarfe 1 yake farawa. Kenan daga ƙarfe 1, kusan ƙarfe 1, Allah yana saukowa sama ta duniya. Ya ƙulu, abin da yake cewa, man yad'uni fa astajib lahu, fa astajiba lahu. Wa zai min, wa zai roƙe ni, ma'ana yayi addu'a na karɓi addu'arsa. Man yas'aluni, wa zai roƙe ni, fa u'tiyahu, na biya masa buƙatunsa. Dan du'a da su'al ya sha bamban. Du'a yana ɗaukan tambaya, an gane, ta buƙata, yana ɗaukan kuma ibada ta neman lada. Shi su'al fa roƙo ne kawai na biyan buƙatu da yaye matsalolin kake fama da su. Wannan shine bambancin su. Akwai bainahum umum da khusus. An gane, na kaka ganin cewa yad'un da yas'alun ɗaya ne, la, ba ɗaya ba ne. Du'a ya fi mi su'al faɗi, ya fi su'al faɗi. Man yastaghfiruni, wa zai gaggautar da tuba na karɓi tubarsa. Haka zai rinka maimaita wannan lafazar har wayewar garin Allah, har ketowar alfajar. Kenan dan uwa musulmi, kada ka gafala a irin wannan lokacin, ka ribance damar ka a irin wannan lokacin. Dan Allah yana son mutum nagari, kuma babban matakin da zai sa ka zamanto nagari babu kamar tuba zuwa ga Allah. Tuba tana tsarkake mutum, tana tsaftace mutum, tana ƙarfafa alaƙar mutum da Allah. Musamman irin wannan lokacin, ɗan uwa musulmi, ka yawaita sallan tuba, salatar tauba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka raka'a biyu ce za ka yi, kuma ka yawaita istighfar a cikin ta, ka yawaita tuba, Allah zai karɓi tubar ka ya nagartar da kai. Kuma ka yawaita addu'a, babu kenan abin da ya kai addu'a muhimmanci, musamman irin wannan lokacin, musamman irin su addu'a Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, Allah ka nagartar min da addini na. Dan addinin ka in bai nagartu ba, bakar wahala ce wallahi. Nan an yi ta sallah, an je kiyama kurum haka za a tashi in dai bai nagartu ba. Dan musulmi da kansu annabi ce mun kasu gida 73, duk ilan nar illa wahida, wanda ya kasance ala ma ana alaihi wa ashabi, wanda yake akan tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi akai, shine kawai marubuci. Kenan a gabanka akwai ƙofofi 73, zahirinsu baki ɗaya aljanna suka nufa, amma baɗinin duk wuta suka yi, ƙofa ɗaya ce ta nufa ta aljanna ma. An gane, Da haka barci bai same ka ba irin wannan lokacin, ka yawaita roƙon Allah, ka yawaita nafilfili wanda za ka samu alaƙa mai kyau game da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin malam ya koro shi ne don ya tabbatar maka na daga cikin siffar Allah shine sauka wanda ta dace da wa? Da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce aƙida ta gari wanda manzon Allah ya karantar da musulmi ita. Kenan duk saɓanin haka ɗin bata ne malam. A ce maka rahamarsa take saukowa ko wani abu, to wannan duk ka kauce ma daidai, baka akan daidai. Allah samu gane. Malam kuma ya ce wa qawlu sallallahu alaihi wasallam lillahi ashaddu farahan. Hadisi nabi ya tabbatar mana da cewa Allah yana murna. An gane? Na daga cikin imani da Allah ka tabbatar da cewa Allah yana murna. Wata irin murna? Wanda ta dace da shi. Amma dole ka tabbatar da ita. Iyaka iyaka malam ka kore mi wannan siffan da Allah ya tabbatar ma kansa. An gane? Wannan duk abin da shika-shikan imani suka kunsa guda shidda. Al-iman an tu'mina billah wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wal yawmal akhir wa bil qadar khair wa sharrihi. Wannan duk tafasil kinsu ne. Ma'ana aqidan nan gabaki ɗaya ta ginu akan wannan shika-shikan na guda shidda. Dole mu tabbatar ma Allah da wannan siffar, Allah yana murna. Amma mi murnan da ta yi ta dace da shi, babu wanda ya san siffarta da kaifiyarta sai Allah. Amma dole a matsayinka na musulmi ka tabbatar da ita. Na daga cikin imani tabbatar ma Allah da wannan siffan da Allah ya tabbatar ma kansa a bisa harshen manzon sa malam. Kenan bi taubati abdihi, Allah yana tsananin murna game da tubar bawarsa. Kaga duk abin da Allah yake murna da shi, in ka cika yin sa, zaka samu yardar Allah, zaka samu alaka mai kyau game da Allah. Na'am. Min ahadikum bi rahilati, da ɗayanku game da min abin hawarsa ko taguwarsa. Misalin ka cika raƙuminka da abinci, ka kama hanyar Durku. Kana cikin tafiya sai raƙumin ya kubce maka, ya yi gudu da kayan, ka neme shi, ka neme sama da ƙasa, ka rasa shi cikin wannan baƙin daji malam. Kurin ka zo ka yanke ƙauna game da samun shi, ka zo kana barci, kana ta cikin shinko, da ka buɗe ido sai ka gashi na tsaye akan kamar. Ha? Baƙin ciki za ka yi ko farin ciki za ka yi? Farin ciki za ka yi sosai ma, za ka yi farin ciki ko ba ka ba? To Allah ya fi mi bawa murna game da tubar bawansa fiye da wannan. Kenan wannan hadisin ya tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wataala na daga cikin siffofinsa wanda wajibi ne akan musulmi ya tabbatar masa da su shine min murna, dan wa musulmi. Wa qawlihi yadhaku Allah, kaga dariya na daga cikin siffofin Allah. Allah yana dariya, dariyan da mi ta dace da shi. Haka manzon Allah ya tabbatar, dole ka tabbatar in dai kai musulmin ƙwarai ne, in dai ba dan bid'a ba ne. Ila rajulain, Allah yana dariya akan mutum biyu, yaqtulu ahaduhum al-akhar, ɗayan su ya kashe ɗaya idan aka je yaƙi, idan aka kara da arna da musulmi. An gane? Arne ya kashe musulmi, kilahuma yadkhulul janna, a ƙarshe duk za su shiga aljanna. Wannan abin ya faru akan Wahshi da Hamza. Kaga Wahshi ya kashe Hamza, amma a ƙarshe taba tauba law qusimat ala ahli ad-dunya lawasi'atuhum. Yayi tuban da dan uwa musulmin da za a raba ta akan 'yan duniya da ta yalwace su mana. Kuma a ƙarshe sai da ya rama, ya ce a madadin Hamza sai na kashe sharrin halitta, shine Musailama. Musailama al-Kazzab, annabi da ya rasu kai tsaye ba a ma gama binne annabi sai ya ce a shi ai dama dan manzon Allah ne yake yi. Wurin ya ba da baya malam, la haula wala quwwata illa billah. Malam, a karon farko sahabi aka ɗauke shi. Yau manzon Allah yana rasuwa ko ne ce kai ina, shi ya ba da ba dama dan manzon Allah yake malam, la haula. Mutumin da suka yi ido huɗu da manzon Allah malam. Yanzu wani yana nan ya kike cewa dama an halicce ni a zamanin sahabbai. Kai fa dan uwa musulmi, musiba ce, musiba ce. Allah ya yi ka wani farin mutum ko mai girman kai, sai ka zauna Makka ko Madina kana neman a naɗa maka rawanin sarauta, sai annabi ya gangaro, sai a kwaci sarauta, sai ka ce mai to bari na raba ƙafa gida biyu, ta nan kuma sai jahannama. Musiba ce malam. Yanzu a wannan zamanin mu malam, bari bari da Hausawa da Yoruba kuna tare nan garin, idan Allah ya cire mi annabi daga cikin wani ɓangare ta shine naku tab ka annaha humurun farrat min qaswara. Yanzu dan Allah Babarbare ka tura mashi wai in yamuri ka ce shine annabinsa. Allah ya kyauta. Malam, wannan ba wani imani mai ƙarfi ya lulluɓe ka, malam. Haba dan wa musu, ya za ka karɓi da awarsa, malam? To Ubay ibn Salul yana garin Madina, an yi cincirundin a kansa, malam. Za a naɗa shi, dab da naɗa shi, malam, yana jin daɗi. Manzon Allah ya zo garin Madina, mutane duk suka bashi baya, suka tafi gurin manzon Allah. Sai ya tana dama akan wannan, ya ce to yanzu in na bar wannan lamar na bada baya, ba zan sha ba, ba zan kai labari ba. Yanzu yanda za a bar na raba kafa gida biyu, sai na zamanto munafiki, wani ɓangare ina tare da wani ɓangare ina kulla musu maki har daga ƙarshen su, malam. Aga musiba. To don haka musibu, dan wa musulmi, ana ƙoƙarin kawar da kai a kansu, dan wa musu, a kauce musu, kada ka jefar da kanka cikin musiba. To ha?
Jagoran da yake tun da ma kan bata kan sako na Allah da
Shi bai la, ai wancan kamin da'awa ne, ai kamin da'awa ta zo musu, kamin da'awa ta zo. To ai sahabbai da kuma su Umar ma ai mushrikai ne, malam. Umar zai kawo dabino, malam, biyu ya bauta musu, in ya ji yunwa ya cinye, malam. Umar fa, malam, da Allah karbaran su Ubay bin Salul, malam. Ha, yana mi?
Yana bayar da riba kuma yana sa mata, yana sa bayi, yana sa su karuwanci, yana
Shi Umar a jahiliya me ba sai duk suna yi. Ibn Abbas ma yana ba da riba kamin ya musulunta. Duk suna wannan abun, suna shirka kuma. Manya-manyan sahabbai za ka ga ɗan wa musulunta kamun su musulunta abin da suke hankalin baya karɓar samala. Za ga wani yana da gumakan samala, yana bauta ma Allah, yana bauta ma gunki. Wata ranar da ya zo gurin gunkinsa sai ya ga aka jefar da gunki a rijiya, kuma kare ya bawali a kansa. Ya ce tar da Allah da za a yi bawali a kansa. Sannan ya musulunta. Kaga Allah da yana sai musuluntar da kai sai ya sabbaba maka wani abu. Da ya kare ya bawali akan gunki, malam, haba dan wa musulmi, Allah ya kyauta. To duk sun yi wannan ababen. Shi ma Ubayyi musulmi ne, an ba dan Qur'ani ya sauka yayi tonan asiri ba ya gane cewa ba na ƙwarai ba ne, za a ɗauke shi sahabi. Kuma akwai wancan sahabin wanda da aka je yaƙi, arne in ya ga inuwarsa matsoro yake, malam. Wallahi malam, gwarzo ne yanda ke fatattake arna. Ƙarshe annabi ce dan wuta ne, kuma haka aka yi, ya mutu a dan wuta. Allah ya kare mu. Na'am, mala ya ce wa qawluhu, na'am, nan siffa ta bi shine mi ad-dhahik, ko ba ka ba? Mu tabbatar ma Allah da siffan cewa yana dariya. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Abinda kake ana ce aqida aqida ba, to idan wannan ita aqidan ta yi daidai da alqur'ani da sunna. Allah sa mu gane. Malam ya ce ajiba rabbuna min qanut ibadihi. Allah yana mamaki. Kaga mamaki siffa ta Allah. Dan akwai siffofin da ana mi danganta su ga Allah kai tsaye, akwai siffofin da ana kore su kai tsaye, akwai siffofin da wani ɓangaren ana danganta su ga Allah, wani ɓangaren haramun ne a danganta su ga Allah. Yanzu kamar siffar wanda muka karanta a nan, su ajiba, su farah, su dahak, duk ana danganta ga Allah kai tsaye. Wani baƙin ciki, ha'inci ba a danganta su ga Allah, dan na ƙasa ce. Dan baƙin ciki kana yin sa ne akan abin da ya fi ƙarfinka, ko ba ka ba? Yanzu mutum ne, malam, dogo baki irin malam, ya fi ka ƙarfi, ko ya kwanta tafka maka mare, baƙin ciki za ka yi ko baƙin ciki za ka yi ko fusa za ka yi? La la, dan wannan ba gurin fushi ba ne, malam. Dan nan baka kai inda za ka yi fushi ba, isa take sa a yi fushi. Amma in dai babu isa sai a yi baƙin ciki. Yanzu idan Allah ya karɓi ran ɗanka ko matarka sai ka yi baƙin ciki, dan bayan da ka iya. To da haka baƙin ciki siffa ce ta naƙasa, ba a danganta ta ga Allah. Da kuma ha'inci ba a danganta ga Allah. Duk kore su ake ga Allah, Allah ya kore su a kansa. Kaga da munafukai suka yi ha'inci, Allah da ya zo mayar da martani gare su bai ce ba fa khanahum Allah, ta fa amkana min Allah, sai ya damke su. Dan siffa ce wanda kwata-kwata ba a danganta ta ga Allah. Amma makirci, izgili, akwai mi lokacin da ake danganta su ga Allah zamanto siffarsa ne. A fagen mayar da martani wannan siffofin Allah ne. Amma haka ba a ce ma Allah makiru, lala, kuskure ne. Ba a ce ma Allah mustahzi, lala, ba a ce wani kuskure ne. Amma gurin fagen mayar da martani siffofi na Allah. An gane, kamar Allah ce wa makaru wa makar Allah. Kaga dan mi sun kulla makirci, Allah ya kulla musu mi makirci. Wa makaru makran wa makarna makran innahum yakiduna wa akidu kaida. Kaga isa ce mala, dan in ka wajen mayar da martani isa take sa mai ka mayar da martani, amma in baka isa ba baka iya mayar da martani. To wannan siffofin ba a danganta su ga Allah kai tsaye, ba a kore su kai tsaye. Akwai ranar da ake danganta gurin fagen mayar da mi martani. To su ma munafikai Allah zai izgili da su ranar ƙarshe, idan suka sa a buɗe musu ƙofa aljanna, idan suka rugo za su sai a killace ƙofa a kansu. Dan haka Allahu yastahzi'u bihim, zai izgili da su dan wa musulmi. To a wannan gurin za a danganta ma Allah wannan siffofin, Allah samu gani. Tayyib, malace annabi ce ajiba rabbana min qanut ibadihi, Allah yana mamaki. Kenan ana tabbatar ma Allah da wannan siffar, Allah yana mamaki, mamakin da ya dace da shi. Min qanut ibadihi, gami da mi yanke ƙauna ta ɓangaren bayansa. An gane? Yanzu bayi idan aka yi shekarun fari za su yanke ƙauna game da lamarin rahamar Allah. Za su ci abinci ya yi tsada, kaza ya yi tsada, ai babu mahuta, me kaza da kaza, talauci ya hana ni zuwa darasi. Allah yana mamakin wannan lamarin. Yanda kuka san Allah mawadaci ne, Allah mai tausayi ne, kuna furta irin waɗannan kalaman, sai Allah yana mamakin ku. Annabi ya ce ba zai gushe yana dariya akan ku. Allah sarki. A na bara kawai yanzu ma cikin shi muke mana tiyan wake 8,000. Haba dan wa, a wata duniya aka taɓa yin tiyan wake 8,000, garin kwaki malam 6,000, abin ₦100 malam. Haba dan wa musulmi. To Allah yana mamakin bayansa yanda suke yanke ƙauna game da rahamarsa. Wa qurba ghayrihi, wa qurba ghayrihi, kuma alhali sauya mi irin wannan halin da suka tsinci kansu a kusa yake. Allah ce to dan me suke wannan furucin? Allah yake cewa dan sauƙi shine asali a gurin Allah. An gane? Tsanani lokaci ne gare shi. Haka Qur'ani ya tabbatar. Allah ce fa inna ma'al usri. Dan me Allah ya sa ma usr alif da lam? Inna ma'al usri, sai da ya zo yusran ya cire alifin da lam, dan ya nuna maka sauƙi shine asali. Tsanani malam abu ne wanda yake bujurowa amma tafiya zai. Za ga Allah zai sauwaƙa muku shekara 100 malam, kuna cikin ni'imomin, sai ya ɗan tsananta muku shekara 5, sai ku taranka ihu, yana kallon ku yana ta dariya akan ku malam. Wa qura bi ghayrihi, kuma alhali canza wannan halin yana kusa na dab da su, amma sun cika surutu. Kamar yadda kake gani yanzu an cika surutu, Tinubu yayi kaza, a fitar da shi, Allah ka fi son shi ka karɓe shi. Na'am. Yanzuru ilaikum azlin, Allah yana kallon ku malam. Azlin ma'ana me? Azlin ma'ana cikin kunci. An gane? Yanzuru ilaikum azlin ma'ana kuna cikin kunci. Azlin ma'ana da sukunin zal, azlin ba? Na'am, cikin kunci. Qanitin, kun yanke mai. La la la, azlin da sukun ne. La la, azlin ne. Na'am, azlin da sukun ba? Na'am, shine azlin ba. Kuna cikin kunci da kuma shekarun fari, shine azlin ma'ana. Na'am, qanitin ma'ana kun yanke ƙauna daga rahamar Allah, kuna ganin abin daɗewa zai yi har yaushe. Har ma wasu za ga malam suna ƙoƙarin tanadi na cewa fa mu rinka ɓoyewa, in ba haka ba malam shekarun nan yanda muke ganin su. To kaga wannan duka yanke ƙauna daga rahamar Allah. Fa yadhillu yadhhak, Allah ba zai gushe ba yana ta dariya akan ku. Ya'lamu anna farajakum qarib, ya san cewa yalwata muku a kusa yake, a kusa zai yalwata muku dan uwa musulmi. To don haka zai rinka dariya a kanku. Kaga wannan hadisin ya tabbatar mana cewa dariya siffa ce ta Allah ubangi subhanahu wataala, wanda dole a matsayinka na musulmi ka tabbatar ma Allah da wannan siffa. Wannan ana kiransu min sifatil fi'liyya, wanda Allah yana aikata su. Kaga dariya kenan ya bujuro ne bayan babu shi, ko ba ka ba? Na'am, sifat fi'liyya. Akwai sifat zatiyya kamar hannu da fuska, wannan siffo na zatin sa ne. Siffofin fi'liyya wanda yana yin su in yi ga dama.
Kamar magana tare da Annabi Musa ko ya turo mala'ika Jibril, duka sifat fi'liyya. An gane? Tayyib. Malaka wa sallallahu alaihi wasallam la tazalu jahannam, jahannam za ta gushe ba, yulqa fiha wa hiya taqul, ana jefar da mutane a ciki, ana jefar da mutane a ciki, Allah ya kare mu. Tana cewa hal min mazid, shin akwai ƙari? Hatta yada'a rabbul izza fiha rijlahu, har Ubangiji ya sanya kenan kafarsa a ciki. Kaga wannan ya tabbatar da Allah yana da kafa wanda ta dace da shi, ba mu san kalarta ba. Wani hadisin ya ce diddigensa. Duk Allah yana da irin waɗannan ababen, mu tabbatar mai da su. Ɗan bid'a suka ce idan muka tabbatar mai da wannan, ai mun kamanta shi da mutum. Mutum ai gangan jiki ne, Allah ba gangan jiki ba ne. Mutum jini ne da tsoka, Allah kuma ba haka yake ba. Allah yana da wannan siffofin, amma wanda suka dace da ba a san kalar su ba. Ba a san kalar su ba. Mutum ne gangan jiki, za ka yana da tsoka, yana da wannan. Wannan shine za a ce za a iya kamanta shi da mi da wani dan uwansa, amma Allah ba a kamanta shi da kowa. Dan ya ce laisa kamislihi wa huwa as-sami'ul basir. Ya tabbatar ma kansa ji da gani da ido da kunne, amma ya ce babu wanda yake kama da shi. An gane kenan Allah zai dora kafarsa ko diddigensa akan wutar jahannama. In ya dora kafarsa ko diddigensa akan wutar jahannama, a gani hadisi yake alaiha qadamu fayanzawi, sai ta nade nadewa. Kaga yanzu duk faɗinta ba za ta rinka nadewa idan Allah ya dora kafarsa a kansa. Sashe sai ya rinka nade zuwa ga sashe, ɗan uwa musulmi, tana nadewa har ta ce qatin qatin, ma'ana hasbi hasbi, ya wadace ni, ya wadace ni suke cewa. Na'am, qatin qatin, ma'ana ya wadace ni, ya wadace ni. Wannan hadisin ya tabbatar mana da cewa na daga cikin siffofi na Allah zatiyya, diddige da kafa, wanda suka dace da su, ba mu san kamanceceniyar su ba. Allah sa mu gane. Sabanin yan bid'a masu korewa. Dan haka na daga cikin imani da Allah, ka tabbatar ma Allah duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa ko manzo ya tabbatar masa da su. Wannan shine imani, wannan shine haƙiƙanin imani malam. Allah sa mu gane. Wa qawlu yaqulu Allah ta ya Adam, malam ya koro wannan hadisin ya ce Allah zai zo a filin ƙarshe sai ya ce ya Adam, ya kai Adamu. Sai Adam ya ce labbaika, na'am, na karɓi kiranka, wa sa'adaika, wa sa'adaika ma'ana na maika wuya zuwa ga lamarinka, dan tsabar da'a zuwa gare ka shine sa'adaika. Fayunadi bi sautin, sai Allah ya kira da sauti. Wannan hadisin ya karantar da mu maganar Allah sauti ne da harafi ne da ma'ana. Yanzu da a ce maganan Allah baya da ma'ana kamar yadda 'yan bid'a suke cewa, ya za Adam ya fahimci wannan lamarin? Ha? Bai yi ya fahimce shi malam. Dan haka mu aqidar Ahlus sunna wal jama'a, maganar Allah lafazi ne, harafi ne, ma'ana ne, sauti ne malam. Sabanin 'yan bid'a. Fayunadi bi saut, zai kira da sauti ana ji. Inna Allah ya'muruka, Allah yana umurtarka an takhruj min zurriyyatika ba'san ila Allah. Allah yana umurtarka ka cire daga cikin zurriyarka wanda za su je kwarin jahannama. Daga cikin Adam zai ce nawa za a fitar? Zai ce Allah zai ce cikin dukkanin 999 kwarin jahannama, ɗai aljanna. Haka za a yi hisabi. Tab, kana jin wannan za gani jinjira da sun zama kansu fari fat ne malam. Yawma yaj'al wuldana shiba. To malam, wa zai tsamanin zai tsira malam? An yi layi malam, mutum dubu dubu aka ce 999 duk kwarin jahannama, ɗai aljanna. Yau ai kowa zai tuna halaka ai. Ɗai fa zai ta aljanna. To idan aka ji wannan sautin a lokacin za ga jinjira malam kansu yayi fari bat. Kai yanzu idan ka je asibiti matarka ta haifar ma da wani jinjiri kansa gudu za ko za ka yi? Wallahi gudu za ka yi. Tab, a gudu za ka yi. Ina zancen tsayuwa malam. To wannan ka gansa a kiyama ai dan uwa musulmi bala'i ya kai ƙarshe malam. Allah sa mu gane. To nan wannan hadisin ya tabbatar mana cewa kalam Allah saut ne kuma ma'ana kuma mi lafzi ne malam. Sabanin asha'ira wanda suke cewa kalam nafsi, wai kalam ne bai da harafi bai da sauti. Galibi kuma maliki asha'ira bai da sauti, Jibril ne ya hakaito shi malam. Wannan Qur'ani kalamullah amma hikaya ce da ibara ce, Jibril ne ya zo ya hakaito ce ga Saƙon Ubangiji, amma ba Allah ya magana da shi ba. Kaga wannan wata bid'a ce, kazamar bid'a ce malam. Za su jefar da kai wani kwarin da ba shi ba ne. Na'am, kuma mala ya ce wa qawluhu ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, babu ɗaya daga cikin ku sai Allah ya magana da shi. Mala, wata siffa sai Allah. Yanzu dan Allah ka duba mutane yawan mu malam, daga Adam har zuwa ƙarshen duniya, amma dukkanin mu a ranar a filin kiyama Allah sai ya magana da kowa kai tsaye, ne dan wani. Kuma za a gama hisabin daidai da ƙwayar zarra malam. Kifta ido za a gama, dan aljanna ya aljanna, dan wuta ya je wuta, dan la'arafi ya je la'arafi. Sai dai rinka jin iska aljanna. A ƙarshe sai a ce mishi to ka shiga idan lokaci yayi. Amma akwai ƴan la'arafi, su ba aljanna su ba wuta ba. Idan suka kalli ƴan wuta sai su ce Allah ka kare mu, idan sun kalli an aljanna su ce Allah ka shigar da mu. Ba za a ba su damar sai ran da Allah ya ga dama tukun za a ce to ku sauka ku shiga aljanna. Allah sa mu gane. Wani yanzu dan tsabar hamala shaqi sai ce Allah ko cikin ƴan la'arafi ne ka kai ni. La haula wala quwwata illa billah. To Allah sa mu gane. Illa sayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Babu tarjuman fa malam, babu tarjuman. Allah zai maka magana. To kaga nan sayukallimuhu, Allah ya tabbatar ma kansa da magana. Siffar ta Allah subhanahu wataala, dole a matsayinka na musulmi ka tabbatar ma Allah da wannan siffar. Wa qawluhu fi ruqiyyati al-marid, kuma haka fadar manzon Allah game da ruqiyya wanda za a yi ma mara lafiya. Rabbuna Allahu allazi fis sama, Ubangijinmu wanda yake saman sammai, dan fi nan bi ma'ana ala, an gane, dan sama halitta ce, kuma Allah ya fi girman mi girman kowa. Idan kace yana cikin sammai kenan sama ta kewaye Allah, wannan kuma kafirci ne malam. Allah ba cikin sammai yake, yana saman sammai inda ba iyaka, can babu iyaka. Nan duniya ne da lahira kana ka ce gabas, yamma, sama, kalala, can ba iyaka ne kwata-kwata, can ne Allah yake. Dan al'arshi rufin aljanna firdaus ce, kuma ita ce aljanna ta kololuwa. Akan wancan rufin, sama da wancan rufin Allah can yake inda ba iyaka. An gane? Tayyib. Fi sama ma'ana ala sama. Taqaddasa ismuka, ma'ana muna tawassula da sunayenka tsarkakakku. An gane? Amruka fis sama'i wal ardi, ma'ana duk abin da yake wakana a doron ƙasa da cikin sammai, amruka ne, kai kake tasarrufin sa yanda kaga dama, sai yanda kai da shi, ko ba haka ba? Kama rahmatuka fis sama, Allah muna tawassuli da rahamarka, yanda rahamarka ta yalwaci sammai, haka ij'al rahmataka fil ardi, Allah ka sanya wani kaso daga rahamarka a ƙasa. Wannan rahamar makhluqa ce, an gane? Dan rahama akwai makhluqa, akwai kuma sifa ta Allah ce. Haramun ne kace makhluqa, kafirci ne. Wa rahmati wasi'at kulli shay, rahama ta yalwace komi da komi. Wannan rahama siffa ta Allah, an gane? Amma wannan wanda zai saukar da ita akan wannan mara lafiyar halitta ce. Yanzu ruwan da Allah zai saukar rahama ce ko ba rahama ba ce? Halitta ce ko siffar Allah ce ruwa? Halitta ce. To wannan rahamar halitta ce. Da haka annabi ce khalaqa Allahu mi'ata rahma, Allah ya halicci rahama 100. Abinda ake amfani da shi nan gidan duniya duk cikin rahamar Allah muke, halitta ta Allah ko ba haka ba? Wani ruwa da arziki na aljannan ma haka. Amma rahama wanda siffar Allah ce, wannan haramun ne ka fassara da wannan tafsiri. An gane ko ba gane ba? Kada wani dan bid'a zai garwaya ka ya ce kai kana ce rahama siffar Allah, ga Allah ya ce min khalaqa Allahu mi'at rahma, Allah ya halicci rahama 100, ya zaka yi da wannan? Sai ya garwaya ka jefar da kai wani kwarin da ba shi ba ne. Allah sa mu gane. Na'am, ya ce to wannan rahaman da za a roƙi Allah na ya tausaya ma wannan ba ya warkar da shi, wannan halitta ce. An gane? Kenan Allah zai saukar da rahamarsa akan wannan bawan dan ya warke. A gan za ka yi ruqiyya sai ka yi amfani da wannan hadisin mai tarin albarka. Ighfir lana haubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, shine hau, wa khatayan, da kurakuranmu na yau da gobe. Anta rabbut tayyibin, kai ne ubangijin salihai nagari. Anzil rahmataka min anzil rahmatan, ka saukar da rahama min rahma, daga cikin rahamominka, wa shifa min shifa'ika, da waraka daga cikin warkokinka, ala hazal waj'i fayabra, akan wannan ciwon dan ya warke. Da kayi kurin sai ka tofa a gurin ko ka hura a gurin. Kana fama da wani maruru ko da wani wannan addu'a ce mai tarin albarka mana. Kuma shi Qur'ani da hadisi Yanzu musulmi sun jahilci lamarin, ca suke sai mutum in aljani ya shige shi. La la, dan wa musulmi, wannan kuskure ne malam. Ko aljani su Ibn al-Qayyim malam, in suka yi fama da masassara sai su ɗo farin ruwa malam, su karanta alhamdu, in ya sha sai ya ji shi zam. Ibn Taymiyyah kuma haka yake, idan mutum ya zo bai da lafiya a gurinsa sai ya ɗauki ayan da take daidai da cutar, yana karanta, in ya baka sai ka ji ka zam. Ibn Taymiyyah kenan ba. Allahu akbar. Wa ma adraka ma Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah, Allahu akbar. Malam, ba dan tsoron Allah sai mu ce mala'ika ne, amma tsoron Allah kawai ke hana mu. Dan mutum ne duk makamin da ka zo da shi na ilimi, wallahi sai ya lakance shi, kuma da shi zai yaƙe ka. ‘Yan filozofi da suka zo malam, ya karanci ilimin su, da shi ya yaƙe su kuma ya tsira su. Ya ce wannan ilimin mutum mai kaifin hankali baya buƙatar shi, dolo baya fahimtarsa. Haka ma ba kanka wahala ce. Mai kaifin hankali baya buƙatarsa, dolo kuma baya fahimtarsa ce. Wata rana da suka ce ma wasu malamai, duniyan nan fa juya take. To su abin da ya ɗaure musu kai arna, da aka ce duniya kamar ƙwallon ƙafa take, sai ca suke wai juya take. Sai abin ya ɗaure ma malaman nan kai, sai suka zo gurin Ibn Taymiyyah. Sai Ibn Taymiyyah ya ce musu cewa juya take wannan ba gaskiya ba ne, amma cewa kurawiyya ce haka Qur'ani ya tabbatar. Sai suka ce ai kama dan uwansu ne, suka hada shi da su. Dan ya ce ai Allah ya ce yukawwir, idan aka ce yukawwir al-layl, takwir haka ne, shine takwir, ce duniya haka take kamar ƙwallon kafa ce, amma ba ta juya, rana take tafiya. Kai Ibn Taymiyyah malam, ka karanta tarihin sa malam, Allah ya dan adam a doron kasa malam, subhanallah. Ibn Taymiyyah, la hawla wala quwwata illa da komi ka zo ya wuce kan, kuma gwabro ne, bai taɓa yin aure ba. A ga yanzu ana ce sai mai aure yake da hankali malam, gwabra ya mahaukata ne, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Ibn Taymiyyah gwabro ne, bai taɓa yin aure, kuma babu gwarzo irinsa. Wallahi Turawa na Tattar da suka zo, 'yan Shi'a suka shigar da arnan yamma, suka rusar da daula ta Islamiyya ta Baghdad. Baghdad ba ƙasa ce wanda Allah bai taɓa yin irin ta malam. Duk wani littafan ilimi sai ka je Baghdad za ka same shi. To Allah ya mata ruwan malamai malam, dubban dubata. Shi'a suka musu baƙin ciki malam, suka sa arna suka ba su surru na garin Baghdad gabaki ɗaya da malaman arna suka zo suka aukar musu malam. To arnan da suka zo, Ibn Taymiyyah na nan. Bannan da suka yi malam, a yini ɗaya suka yanka malami 700. Malami 700 malam, yankan rago aka musu. Idan aka zo gurin matan malam a ce kina son nama, in ta ce eh, sai a farɗa cikinta a fidda ɗan a ce to ga nama. Wannan a Baghdad aka yi shi. Suka yi ɓannan da suka tabbatar hankali. Ibn Taymiyyah da almajiransa suka ce kai yanzu za mu zama a haka, mu tashi mu yi jihadi. Shi ya koya ma almajiransa kungufun da taekwondo malam, suka shiga suka kore su. Allahu akbar. Dan haka yanzu ka karanta Ibn Taymiyyah wa Tattar, ka sha bayani malam, kaga gwarza wanda sahabbai ko da sun tashi za su ci khallafna rijal ba'dana, mun bar maza a bayan mu. Ashe ba irin mu ne yanzu ka danna tuwon laushi da ruwan sanyi ka ce wai kai rajul ne hum rijal. La la la, kai zakar su rijal ne. To Ibn Taymiyyah cikin wannan gwagwarmayar malam, arna suka sace littafanmu na musamman na ilimin duniyanci, har yanzu suna nan a France, suka sace su malam. Yanzu suke da'awar nasu ne, ba nasu ba ne malam. Dan farkon wanda yayi wannan char de combat musulmi ne malam. Ku karanta tarihi malam, wallahi musulmi ne suka yi, talaka kuma suka yi, suka shafa mata wani abun da blindé ma, suka shafa mata wani abun da in aka halbe ta bai kama. Karanta tarihi ku gani. Su suka kirkirar da wannan musulmi. Arna ba san da wannan ba. Farko wanda ya montre ma a duniya Harun Rashid ne. Da Bature ya zo ya ce mishi kaga wannan abin, sai ya ga yana juya, kai wannan tsahin Laraba ne, gudu yayi. Harun Rashid shi yayi ta malam farko a duniya. Wallahi ban ma Jabir Khayyar shi ya hada ban malam ta tashi da shi. Ta tashi da shi a karon farko. Wallahi musulmi malam sun yi ilimi na fitar hankali. Yanzu kuma ilimin wannan mai sunan shi na math, wa kawo shi duniya? Jabir ne, Ali Jabir. Da haka yanzu zaka suna ce mai jabar, ilmul jabar. Aljabar ake ce mai ilmul jabar. Shi ya kawo shi malam. Dan sahabbai akan mambarin ka zo gurin Ali, Ka ce mashi kaza da kaza, mutum ya mutu ya bar kaza, sai ya ce mas'ala daga kaza ne kawai shike. Wata bayar Allah ta zana kuka, ta ce Shuraih ya zalunce ni, ma'aifina ya rasu ya bar dukiya ɗimbin yawa, wani an bani kaza. Ya ce to wannan lamarinki, wane ya mutu ya bar kaza, ya bar kaza, ya bar kaza, ya bar kaza. Ta ce eh, shine rabonki, kake mana dogon surutu. Ya ce mata Allahu akbar. Abun fa 600 aka buga aka raba shi akan mumbar ya bata amsa. Abun fa salika su ce mana, salika su. Don haka ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukum Allah, Allah ya sanar da ku duk abin da kuke buƙata. Dan ka san da ce addini Allah yake kare shi. A cikin wannan gumurzun aka saci Bukhari, Sahih Bukhari, aka tafi da shi. Musulmi sun yi shekara kusan 50 ba san Sahih Bukhari ba. Arnan nan sai da Allah ya jarrabe shi da bakin talauci, sai ya zo ƙasar musulmi ya ce kun san wannan littafin? Sai suka yi Sahihul Bukhari. Za ku saya? Za mu saya. Wallahi ya saida musu kuɗaɗe musu ɗan miliyoka suka saye shi. Da suka saye shi amma suka yi shakku, suka ce ku bari muna bincike muna makarana, muna bincike muna makarana har mu gani. Wallahi malam, suna binciken sauran littafi, suna makarana na Bukhari, suka ga arnan nan bai canza ko harafi ɗaya ba, ko harafi ɗaya bai canza ba. Dan Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mun ɗo nauyin mu kare addinin nan, ya ce duk taɓargazar ka baka iya ka ƙara komai a ciki. Haka Allah tsara abu sama. Allah sa mu gane. To ɗan Shi'a shi ya ba wannan arnan dama da suka shiga garin musulmi, ya nuna masa wannan gidan gidan malam wane ne, wancan ma malam wane, aka bi aka yayyanka malamai. Da aka yin Shi'a sharri ne malam, duk inda ka gansu to ƙasar ta fara samun matsala. Suka yanka malaman, suka samu dama akan malam shi, suka mai alkawali cewa in mun kashe sunna kai ne shugaba. Da aka ƙare ɓarnan sai ya zo gurin babban tura ce to fa ganin na zo na alƙawarin da kai da Allah ga can kawai mahaukaci. Ya koma gida ya sa kuba dan bakin ciki ya mutu, sai da ya wari aka buɗe gidan, fashe gidan aka fidda shi dan bakin ciki ga abin da yayi kuma bai samu mulkin ba. Allah ya jarrabe shi wannan bakin cikin a cikin gidan a killace ya mutu, sai da aka karya ɗakin aka fidda shi, sai da ya wari. Ibn Alqama ke ce mishi, la haula wala quwwata illa billah. Ai da jin sunan sa ka san ba mutumin alheri ba ne. Alqam habada ibn Alqama ma la haula wala quwwata illa. Allah samu gane. Dan haka ɗan Shi'a malam munafikan al'umma kamar ɗan Shi'a babu su. Duk inda ka gansu ɗan uwa musulmi ka tsine musu, ba mutanen ƙwarai ba ne. Allah samu gane. Tayyib. To da haka Ibn Taymiyyah mutum ya zo gunsa, kaga in kana ciwon kai, in kana ciwon kaza, zai karanta maka abin da yake daidai da munasaba. Wannan kuma yana buƙatar ka san munasabat na Qur'ani. In ka zo kana neman arziki, ayoyin da suke daidai da arziki ke ɗauka, daidai mi da arziki ke ɗauka. Allah samu gane. Yana da irin wannan abubuwan sosai. Fa qawluhu ala ta'mununi wa ana aminun man fis sama. Shin ba za ku lamunce mini alhali wanda yake saman sammai ma ya amince min? Wannan da annabi ya tashi rabon kayan sadaka, wani cikin musulmi sai ya ce wannan ba a yi adalci ba. Sai annabi ya ce ni wanda ke cikin sammai ma ya lamunce mani, ya amince mani, balantana ku wanda kuke cikin kasai. Ai wanda Allah ya bashi amana, in dai kai mutumin ƙwarai dole ka bashi amana. Wal arshu fawqa zalika, al arshi tana akan dukkanin wannan halittun baki ɗaya. An gane? Dan al arshi ita ce ƙarshen halittu, rufi na aljanna firdaus, wanda gabansa babu wani sai can inda babu iyaka sai Allah Ubangiji. Ƙarshen halittu kenan al'arshi ba. Wallahu fawqa al'arshi, Allah kuma yana can saman al'arshi. To wannan ayoyi me suka karantar da mu? Wannan hadisan da wannan me suka karantar da mu? Na daga cikin aqidar Ahlus sunna, Allah yana saman sammai. Wata kuyanga da aka dake ta aka zo gaban annabi, annabi ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Tace yana sama. Yace i'tiqha fa innaha mu'mina, wannan mu'mina ce, bai kamata ka bautar da ita ba. Kaga kenan mafhumul wannan hadisi mukhalafa, wanda shi Allah na ko ina arni ne wa musulmi ba ne. Wanda zai aqida Ahlus sunna wal jamaa, dan ya ƙaryata hadisi, ya ƙaryata Qur'ani. Kaga hadarin da yan Tijjaniya suke akai ba na bala'i ma. Allah sa mu gani. Tayyib. Yace kuma wa huwa ya'lam ma antum alaihi, yana can saman sammai kuma ya san duk abin da kuke akai. Dan ilimin sa Allah yana ko ina, zatin sa yana ina? Saman sammai, ilimin sa yana ko ina. Dan haka zaka ga dan uwa musulmi, duk ayoyin da suke magana akan tarayyar Allah da halittunsa, Suna farawa daga ilimi, suna rufewa daga ilimi. Duk aya wanda take bayani akan mi tarayyar Allah da halittunsa mana za su fara da mi ilimi, su rufe kuma da ilimi. Dan saboda mi? Dan a nuna maka ilimin Allah yana ko'ina, amma shi da zatinsa yana saman sammai inda ba iyaka. Alam tara anna Allah ya'lamu ha ma fi samawati wa ma fil ard. Na'am, me ya cikin ma yakunu min najwa salasatin illa huwa wala khamsatin illa huwa sadisun wala adna min dhalik wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum yawm al-qiyamah inna Allah bi kulli shay'in alim. Yace maka kaga ya fara da ilm, ya rufe da mi da ilm, dan ya nuna ka ilmuhu fi kulli makan, amma huwa bi zatihi fawqa as-samawat, yana can saman sammai. Duk ayan take bayan akan ma'iyyatullah zagan ta fara da ilimi, tarihi da ilimi. Wannan shine hikimar da ta sa dan uwa musulmi Allah yake amfani da wannan abun dan ya nuna maka ilimin sa yana ko ina, shi da zatin sa yana saman sammai. Wannan ita ce aqida ta gari wanda manzon Allah ya karantar da musulmi ita. Na'am.